Kuna abunku, bana shiga sabgarki, ba ruwana da ke, ban da haɗi da ke. Kina claiming cewa da azumi na zo na baki haƙuri kan cewa na hau live ɗinki na faɗi magana akan wata. Ki tunani na using ɗin viewers ɗinki ne. Tun daga lokacin ban ƙarawa live ɗinki ba. Har rana irin tuturan da ke zagi na, na je riƙa ce miki off. Me yasa ba kya zuwa live ina na buɗe ki ce min off in ɗauko ki? Da zaki yi mentioning sunana a wani bidiyo ɗinki. Ki san babban masifa ta? Sunana da yake fita a ƙazamin haramtaccen bakinki. Da za ki kyauta wa kanki, da ki rage kiran sunana haka. Ko da uwa ɗaya uba ɗaya muka zo duniya, tunda na ce ba na yi da ke, kamar suna bai kamata ki halatta rinƙa fita a cikin bakinki ba. Ya kamata ki zama mai hankali da sanin ciwon kanki kafin ki yi abu. Ki ringa tsayawa ki yi nazari, ki yi tunani, idan kin yi wannan abun, me zai je dawo min a cikin rayuwata? Na gode, na ji a gidan haya nake, amma ba za ki iya kama gidan hayan da nake ciki ba. Ba a gidan aro nake ba. Bye. Ashe kin san cewa kina da iyaye, ke uwa ce, kina da ƙanne, kina da yayye, yaya za su ji? To yaya wa'innan 'yan uwan sauran wanda kike tozartawa a duniya kike expecting su ji? Su ba da jini aka yi su ba, da dutse aka yi su? Ke ce yar gwal? Ke ce wacce ba a taɓawa? Ke ce wacce ba kya laifi? Ke ce shafaffiya da mai? Ƙarya kike yi, baki isa ba. A lokacin da kace suka bankaɗo sirrin wani, a lokacin Allah shi kuma yake bankaɗo naka. To gwara wani ya mun tozarta akan Ubangiji ya tona min asiri. Amma ina ƙara baki shawara, tunda aka fara zuwa wannan gaɓar, to da ƙyarin baƙi. Assalamu alaikum. Na zo muku a wannan daidai lokaci, lokacin da aka ce ice nake sha. Shi yasa ba na bacci. Ba komai. Amma abin da nake ƙara ba da shawara a nan shine, ba ina yi bidiyo ba ne ba mutum ya ce mini ai ni da ma nake babban maƙiyin shi, ko ni da ma nake kaza, ai ko so nake na bashi haƙuri, ko so nake ne kaza ko ne kaza, ko guda. Ba zan taɓa so in baki da haƙuri ba, kuma ban taɓa sowa da sulhu ba. Yanda na tsane ki, haka na tsani mutuwata. Yanda na tsane ki, haka na tsani ranar da zan waye gari in ga babu mahaifiyata a raye. To na miki tsanar da ba kya tunani. Amma idan na tsane ka, sunanka ma bana ambata. Barinka nake yi da Allah. Barin a ce in dai kai ka zalunce ni. In na zalunce ka a gaban jerin jama'a ko suwaye, zan baka haƙuri. Saboda babu inda zai fito a jikina. To amma ki san menene? Gaskiya ɗaya ce aka kasa faɗa miki ita a rayuwanki, wanda ke tunanin cewa kamar kowa tsoron ki ke yi fa. Anti, ba tsoron ki ake yi ba. They are scared of you. Ki san me ya saka? Kowa yana cewa wani ɗan mutunci ne ko ɗan daraja ne zai alaƙanta sunanki da shi. Ki san me ya ja matsala faɗana da ke, anti? Kakana, my grandmother, sunana da ke mentioning a cikin wannan bakin naki shine babban matsalar tashin hankali na da ke. Kin yi mentioning sunana with your dirty mouth. Bana son amsa sunanki. Kuma bana fatan abin da ya faru da ke ya faru da wata ko ya ƙara faruwa. Mun yadda ba ke bace, amma mama, kaka, grandmother, ba sai ki mana proving ba, ba dole mu yadda ba. Ji ne zama kamar dole, amma yadda ba dole ba ne. Bidiyo ana iya cutting ɗin shi, ana ɗauko kowane iri a harhaɗa. Bidiyo kuma ba sai dole an ce za a mana proving ba dole mu yadda ba. Abin da muka ji za mu ɗauka, wanda muka ga ba za mu ɗauka ba, za mu ɗauka ba. Ba za a shiga cikin ƙwaƙwalwa mu a sa mana dole ba. An ce ba na bacci, ina shan ice. To shi gashi yanzu na zo na ice ina nake sha. Amma abin da ya faru da ke, ba na fata ya faru da kowa. Saboda duk wanda ya kalla, in dai har ya san me yake yi. Akwai bidiyon da ake ɗauko, an ɗauko nan, ɗauko nan, haɗa shi kamar a lokaci guda ake yi. Duk mun san komai. Amma Allah Ubangiji ya rufe asiri ya kuma kiyaye gaba. Maƙiyina ko ma wani nawa dai ko ma wane ne dai, inda ya amshi kalmar shahada, kai ko da bai amshi kalmar shahada ba, ba sani ba ko wataran zai musulunta ina raye ko ba na raye. Ba na fatan Allah ya jarabce shi da wannan masifa. Anti.
Wannan ishara ce Ubangiji ya nuna miki. You never see anything. Ki bi duniya a hankali. Duniya banzan abu ne. Rayuwa miki wace irin rayuwa? Ko da fitsari da jin yunwa da kashi aka barki, an barki da masifa. To ki zauna ki wa kanki tunanin da kanki da kanki, ki ma kanki hisabi. Bye bye.